أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما أنا عثمان 22 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratu Yasin, aya ta 41, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
To Allah ya ce wa ayatul lahum, ai akwai aya gare su, akwai abin da aka musu na baiwa, an namu Allah hamalna zurriyatahum, mun ɗauko zuriyarsu a cikin tsatson iyayensu, filfulki, a cikin jirgin nan na Annabi Nuhu almashahuni, wanda aka cika shi da jama'a. Balan kaji dukkanmu nan daga lokacin aka ɗauko mu a tsatson iyayenmu, gashi mun bazu a duniya, ƴan uwa musulmi. Allah ce to wannan aya ce gare mu wanda za mu yi imani da Allah. Sai ya ce
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Wa khalaqana lahum, da irin jirgin Nuhun ne Allah ya ce muka halatta musu min mislihi, irinsa, ma yarkabuna, abun da za su yi ta hawa. Ga jirage nan masu inji da marasa inji a cikin teku, ga abubuwan hawa nan daban, wani ma sama da muke tashi, ɗan uwa musulmi. Gashi nan Allah ya watsa su a duniya. Sai ya ce
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Allah ya ce inna sha, in mun ga dama, Allah kar ka ga wannan dama, nuguriqihum, sai mu nutar da su a cikin tekun, fala sarikha lahum, ko sun yi kururuwa, fala mughitha lahum, ba wanda zai zo ya cece su. Yau Allah ne ce su nitse, in ji Allah. Wala hum yunqazuna, ba su zame wanda za a tsamo su ba, matuƙar Allah ya ce a nitse in malan tafiya za a yi. Sai ya ce mana
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Illa rahmatan minna, Allah ce sai wata rahama ce daga gare mu, ko ita ce tunkizuhum, za ta tsamo su, wa mata'an, don a ba su su yi amfanu zuwa ga lokaci, ilahinin, zuwa ga ajalinsu. Sai Allah ya tsamo su su kai iya ajalin da Allah ya tseba musu, sannan su Allah ya karɓi rayukansu. Sai ya ce mana
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Wa idza qila lahum, idan an ce da su ittaqu, ku tsoraci, ku kiyayi, ku ji tsoron ma baina aidikum, abin da yake gaba gare ku, min amril akhirati, inda kuka fuskanta shine lahira, wa ma khalfakum, ku ji tsoron abin da yake bayan ku, ai min amri duniya, na al'amarin duniya. Kar ku yadda duniyar nan ta ruɗe ku ta hana ku neman aljanna, ɗan uwa musulmi. Idan kun ji tsoron wannan, la'allakum turhamuna, don a ji tausayin ku, ku samu aljanna ranar kiyama. Sai ya ce mana
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Allah ya ce wa ma ta'atihim, ba abun da ke zuwa wa mutane, min ayatin, na wata aya ta mu'jiza, ta alama ta Allah wanda ya kawo musu, min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha mu'ridin, sai sun kasance masu bujurewa, suna ƙaryata wannan ayoyin Allah. Sai ya ce mana
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Ya ce mana Wa idza qila lahum, idan an ce da su an fi ku ciyar da mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku. Wato tun zamanin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi tare da sahabbansa mu'minai gwaraza. Kafirai inji Allah, qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafurta sai su ce lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, sai su ce a za ku ce a ciyar da ku domin Allah, a nut'imu ma ciyar da mallau ya sha'ullahu at'ama, ba ku ne kuka ce in Allah ya ga dama zai ciyar da ku ba? Malam, kaji abin da musulmi wahalar da suka sha tun da yan uwa musulmi, sahabban annabi sun sha wahala, an kore su a gidaje, masu gidajensu sun kore su, an hana su komi, an hana su duk abin da za a yi na taimakon yan uwa musulmi, kamar yadda yake tafiya a yanzu. Yanzu kana gidanka ma sai wani ya nemi ta da kai, yana baya son ka zauna a wurin. Yan uwa musulmi, Allah ya ce suka ce a nut'imun ma ciyar da mallau ya sha'ullahu, wanda Allah in ya ga dama aqamahu zai ciyar da shi, ba ku kuka ce Allah zai taimake ku ba? Suka ce in antum, ku dai mabiyan Annabi Muhammadu, ba komai kuke ciki ba illa fi balalin, sai dai cikin bata mubinin wanda yake mabayyani. Sai ya ce mana
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waya quluna, suna cewa mata hadal wa'adu, mun ji annabi na cewa in an mutu an diddige za a tashi, wa za a yi tashin kiyama. Wa yaquluna, sai su riƙa cewa mata hadal wa'adu, to yaushe ne wannan alƙawari za a tashi, in kuntum, in kun kasance sadiqina, masu gaskiya ne, alama taquluna ala anna Allaha yab'athu yawmal qiyamati, akan abun da kuke faɗa cewa Allah zai tada mutane ranar kiyama bayan an lalace. Sai ya ce
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Allah ya ce ƙyale su annabi, ma yanzuruna, ai bayan taziruna, ba abin da suke jira irin waɗannan masu musun tashin kiyama illa sayhatan, sai tsawa, wahidatan, guda ɗaya. Wato fa idza nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Da an danna wannan tsawa sai su gansu a gaban kiyama suna kallon juna kawai, inji Allah. To wannan tsawa ta khuduhum, za ta zo ta kama su ta kashe su, wahum yakhissimuna, suna cikin jayayya, suna musu da juna. Wasu na jayayya akan kasuwa, wasu na jayayya akan gida, wasu na jayayya akan fegi, sun isu mai da hankali akan lahira. A irin wannan hali za ta zo ta far musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan tsawar ta zo,
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
la yastadi'una, ba za su samu dama tausiyatan na yin wasiya ba, cewa ayi kaza ayi kaza, yau ba su shirya ba abin ya zo. Wala ila ahlihim yarji'una, idan tsawon ta kama su ko zuwa ga iyalansu ba za su iya komawa, magana ta kare. Yace mana
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Ai wannan tashi wani fika za a yi busa ne fi suri a cikin jikunan mutane. Dama asali busa aka yi ran ya shiga. Allah ya ce Annabi Adamu fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, idan na daidaita gangan jikin Adamu da ƙasa, in na busa masa raina za ku ga ya motsa. Fa qawluhu sajidina, mala'iku ku kwanta ku masa sujjada, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To in an yi wannan busa ta biyu, fa idza hum, sai ka ga mutane rayukan sun dawo, sai ka gansu minal ajadasi, ay minal quburi, daga cikin kaburburan su, yan siluna, suna gaggawa, suna fitowa, suna tafiya wajen tashin kiyama. Dole yawma yada ukun fatastajibuna, ranar da za a tada ku a kira ku zuwa ga taron kiyama, ku ansa ko kuna so ko ba kwa so, lokacin yayi. Sai ya ce mana
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Ya ce mana Su dai masu musun tashin kiyama, su kafirin Allah yake faɗa. Ku saurari wannan aya. Da an tada wannan kiyama malam, wato idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Za su ce me ya samu wannan ƙasa? Allah ya ce qalu, sai su ce ya wailana, ya kaitonmu, Wanda duk ya kira wailana a tashin kiyama kafiri ne dan wuta. Sai su ce man ba athana, wa ya tada mu, min marqadina, ay min manamina, daga baccin mu, muna bacci an tada mu. To kaga maganan azaban kabari ta tashi. Babu wanda za a danne shi a kabari ana masa azaba kullun ya ce wa ya tada mu daga baccin mu. Ƙarya ce wannan magana. In an mutu za a mutu, amma al'adan Allah za a diddige warufatan ƙasa, kashi ya diddige, nama kan ba labarinsa, jijiya ba labarinsa, ƙasusuwan ma an diddige su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma haka Allah zai dawo da mutane da suka yi musu. Allah ya ce ai adi alimna ma tanqusul ardu minhum, abunda ƙasan ma ta cinye shi mu Allah mun san shi. Wa inda na kitabun hafizun, ku je ƙasa ta cinye ku. Yace to farkon creating din wannan abin nan, zanen yin mutum din yana hannunmu, yanda aka ƙago shi. Yo in an yi plan din abu an ajiye, in ya ƙone mafa a sai a zo mai da shi kawai. Allah ya ce plan din yana wajen mu ai, ko da suke musu cewa in ƙasa ta cinye. To suka ce man ba athana min marqadina, wa ya tada mu daga baccin mu. Aba mala'ikun da suke tare da dama, in kullu nafsin lamma alaiha, babu wata rai da ka ganta tana tafiya a duniya face tana tare da mala'ika hafaza, masu kiyayewa ga abin da suke yi, suna kiraman katibina ya alamuna ma taf'aluna, masu mutunci, masu rubuta abin da kuke yi, suna sanin duk abin da kuke yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To in an tada su suka ce man ba'athana min marqadina, mi wa ya tada mu daga baccin mu? Ai in ka ji kana bacci babu azaba kusa da kai. Ashe kenan wanda duk ya mutu bai san halin da ake ciki ba. Shi da sanin ran da za a halin wani abu sai ranar kiyama. Sai idan shamsu kuirat wa idan nujumun kadarat wa idan jibalu suyirat wa idan isharu utilat wa idan wuhushu hushirat wa idan biharu sujirat wa idan nufusu zuwijat. Sai in rayuka ne rannan ne wannan abun sai ya auku, Allah zai kawo rayukan mutane zuwijat, a aurar da su fi ajadasihim, a cikin jikunansu, sannan jikunansu tashi. Yan uwa musulmi, Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'innatu, a rannan ne zai ce irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya. Idan yar kirki ce a ce fadkhuli fi ibadi wadkhuli, sai rannan ne za a mai da rayi, yan uwa musulmi. Amma wannan an lalace, wanda suke cikin kaburbura ba su san ma abin da ake ciki ba. Yan uwa musulmi, sai ranar kiyama. Kuma mutuwa biyu ce, rayuwa biyu. Suka ce qalu rabbana amatta nathnataini wa ahyayta nathnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ka kashe mu sau biyu, da can kwata-kwata ba mu, cewa ba mu din shine mutuwa. Dama malam mutuwa babu, kai ma kana ce ashe wane ba shi, ba shi ya tafi, babu shi, ba za ka gan shi ba kawai, in ji Allah. Suka ce da can ba mu, kaji mutuwa ta farko, sai ka yiwo mu, an samu mutuwa ɗaya, rayuwa ɗaya. Sannan gashi lokacin ajalinmu ya yi, ka kashe mu, mutuwa biyu, gashi kiyama ta tsaya kuma ka rayar da mu. Amma ta nasnataini wa ahayaita nasnataini, mutuwa mu biyu ne, babu mu biyu, kuma ka raya mu sau biyu. Suka ce fa'atarafna bi dhunubina, yau mun yi furci lalle Allah mun tafka laifi. Fa hal ila khurujin min sabilin, akwai hanyar komawa duniya mu gyara aiki? Babu, lokaci ya kure ɗan uwa musulmi. Ashe suka ce man ba athana min marqadina, mala'iku sai su ce musu a'a, ba bacci ba ne, ba ta da ku akai daga bacci ba. Haza ma wa'adar rahamanu, wannan shine abin da Allah mai rahama yayi alƙawari, ai ala alsinatir rusuli, akan harshen manzanninsa. Annabi Nuhu ya ce in an kiyama ta zo za a tashi. Ibrahim haka, dukkan sauran manzanni sun ce in kiyama ta zo Allah zai tada mutane, manzanni sun faɗa. Allah ya ce wa sadaqal mursaluna, manzanni sun yi gaskiya ƙwarai da gaske. Tashin kenan na tashin kiyama. Sai ya ce mana
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Allah ya ce suke ganin tana da wahala tashin nan. In kanat bata kasance ba illa sayhatan wahidatan, Allah ce tsawa guda ɗaya ne za a danna. Da an yi wannan tsawa Fa idahum jami'ul ladaina muhdarun, sai ga halittu gaba ɗaya suna halarci gaba gare mu. Za a yi tashin, za a yi hisabi. Sai ya ce mana:
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wannan shine abin da Qur'ani ya faɗa. A'a, in an je an binne shi, daga an binne shi za a dawo da ransa har yana jin takun wanda suka wa ya gaya maka wannan labari, malam? Wa ya gaya maka? Wanda ya mutu? Ha, wanda ya mutu ai ya mutu, malam. Shi da jin wani abu, wallahi tallahi sai ranar tashin kiyama ba abin da zai ji. Ba wanda ya faɗa maka za a yi rayuwa uku mutuwa biyu. A rayuwa biyu ne mutuwa biyu, haka Qur'ani ya tabbatar. In kaga mutum ya mutu an sa shi a makaran nan, makaran ma bai san an sa shi ba. Kai da an zare ran bai san ya mutu ba ma shi. Kawai ya shiga wani abu kurum. Sai ƙwarai da gaske bai da labarin komi. In kai muzu ka je a maka alluran tiyata, in ka ga ka san a inda kake, ba ka da labarin inda kake wallahi. Ko alluran tiyatan nan, balle ran aka zare gaba ɗaya, magana ta ƙare. Kuma ran da aka tambayi Allah, wa yas'alunaka anir ruhu, anir ruhi, ya ce qulir ruhu min amri rabbi. Babu wanda ya san yadda za a yi da rai. Annabi suna tambayan ka wannan rai, Allah ya ce ka gaya musu babu wanda ya sani. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ilimin da na baku dan kadan ne, wannan abu sai dai Allah. Don haka babu wanda ya sani, in ya mutu ma bai san ya mutu ba wallahi. Allah ya ce in kanat illa sayhatan wahidatan ko ya ce to fal yawma, a yau Allah ya ce gani ga ku an tada ku tashin kiyama. La tuzlamu nafsun shay'a, babu ran da za a zalunce ta da komi. Abinda ka zo da shi shi za a yi au. Ga dai su kelin Allah, ka zo a auna maka a gabanka kana kallo, kuma wala tujzauna, ba za a sakan ka muku da komi ba, illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da kuka kasance kuke aikatawa. Aiki, aiki, aiki. A dage da tsare sallah, sallan asuba, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha'i akan lokaci, a tsare ta. Daddare in yayi a daure a tashi ai nafil fili. Tatajafa junubuhum anil mabaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Dare in yayi, Allah ya ce yana kallon mazaje suna ɗauke haƙarƙarinsu daga wurin kwanciyansu. In sun ɗage haƙarƙarinsu daga wajen kwanciyansu, ya da'una rabbahum, bautan ubangijin suke. Khawfan, suna tsoron azaban Allah, wa tama'an, suna tsammanin aljannan Allah. Malam, kaji yanda ake yi. To idan aka dage da wannan, to ɗan uwa musulmi, su keli zai yi nauyi ranar kiyama. Allah sai ya yafi. Amma in ba a dage ba, su keli ya zama babu komi fa, babu yanda Allah zai yi. Don ya ce fa man taqulat mawazinuhu fa ulaika, wanda duk muka auna kayansa, ma'auninsa yayi rinjaye, kyakkyawa ya rinjaye mummuna, Allah ya ce babu shakka wannan ɗan aljanna ne. Amma wa man khaffar mawazinuhu, wanda ma'auninsa ya sassabce har mummuna ya ɗaga shi, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wannan sun yi asaran kawunansu, fi jahannama khaliduna, za su dawama a wutan jahannama. Malam, Allah bai mana adalci ba? To a ce ba za ka kai aiki, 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 tare da neman gafaran Allah, istighfari, salatin annabi, hailala, tasbihi, wannan su za su nayo ya mizani in kiyama ta yi, uwa musulmi. Allah Ubangiji ya mana gafara. Sai ya ce mana:
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Inna ashabal jannati, Allah ka sa muna cikin su, lalle ƴaƴan aljanna. Malam kun ji, al yawma, a yau inna ranan tashin kiyama, su kan fi shuguli, suna cikin shagali. Eh, Zazzau kenan ai za a je shagali, suna ciki shagali. Kun san shagali ne? Fakihuna, suna cikin kayan marmari. Idza qara'ata bil alif wa bidunil alif fakihina, ay bi ifdalihimul abkari. Yan matan da aka ba su, lam yadamishunna insun qablahum, aljan ko mutum bai taba shafan su ba. Me ake nufi da wannan kalma? Ɗan mata kenan, malam Sunusi. Ɗan mata ai in ka karanta ba da alif ba, su za su keta ɗan matansu da kansu.
Ba wacce zaka taba kace ta taba aure. A'a, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Hum, su suna cikin wannan shagali, wa azwajuhum, da matansu, malan, da matan aurensu waɗanda suka bi Allah tare, haka za a musu. Fi zilali, suna cikin inuwoyi na aljanna, wa zillin mamdudin, inuwa ce mai ƙeƙiya, ba ta da ranar da za ta fito gabar ta mai da ita yamma, ko rana ta koma yamma ta mai da ita gabar. Yau ranar ma babu ita, an karya ta. Idan shamsu kuwira, sai inuwoyin kawai masu sanyin yanayi na jin daɗi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba inuwan da za ta saka mura ba. To suna cikin wannan inuwoyi kuma alal ara'iki, akan gadaje na zinari. Gadajen ba wai irin gado na abi a muttaki'una, suna kwanciya irin ta kishin gida, irin ɗan gadajen nan na masu kuɗi wanda za a zo a ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya ai haka, amma na zinari, don babu katako aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Kun ji kayan marmari. Dole a barwa wancan ‘yan mata. Lahum fiha fakihatun, kuma suna da kayan marmari kala-kala, wato na ‘ya'yan itace, samarat kenan ko? Wato an kawo musu shi, har Allah ce wa utu bihi wa lahum fiha min kulli thamarat. Me ba bayan ne? Eh, wa lahum fiha azwajun mutahhara. A ba shi ba, malam ya'u.
الذي أنشأ جنات معروشات.
Ba shi ba, ka tafi wajen al'amire can. Ehe, tajri min tahtiha anharu kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Da an kawo musu ayaba, an kawo musu gwanda, an kawo musu apple, an kawo musu menene na ƴaƴan itace, inji Allah. Min samaratin ko rizikan, gashi nan a tare ba iyaka. Qalu fi hadha alladhi ruziqna min qablu, ay fi dunya. Ai wannan akwai irin sa a duniya. Wa utubihi mutashabiha, gashi an zo mana yana kama da juna a wajen kallo. Wa talafa fi ta'ami, amma ya bambanta a dandano. Don wancan na kayan aljanna ne, yan uwa musulmi. Suna da kayan marmari, kai ba ma iyakan haka ba, walahum fiha ma yad'una, duk abin da suke buri su samu shine kore. A kawo mana kaza, a kawo mana kaza, Allah ya ce walahum, suna da shi. Dan aljanna ba abin da zai nema ya rasa, inji Allah. Sai ya ce mana
سلام قولا من رب رحيم.
Malam, dan aljanna fa ba ƙaramin mutum ba ne. Mutumin da Allah yake masa sallama? Haba malam. Mutumin da Allah yake masa sallama, salamun, sai ga wata sallama, kaulan, nazance da baki, a ce musu assalamu alaikum. Wannan sallama daga ina? Allah ya ce min rabbir rahimin, daga ubangijin rahama. Dan aljanna, a Allah Ubangiji ka samu a ciki. Sai ya ce mana
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
To kenan an yi tashin kiyama, kar kai tsammani duk wanda suka tashi suna cikin wannan. Kafin yan aljanna a musu haka, Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Da an tada kiyama zai ce to duk wasu masu laifi su ware, mumine kawai za a yi wa wannan hidima. Bayan sun ware kashi biyu, mummune daban, masu laifi daban, sai a ce musu masu laifi.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.
Ya ce mana
إنه لكم عدو مبين.
Masu laifi da suka saba wa Allah, suka saba wa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ki alqur'ani nan kememe. Allah ya ce alam ahada ilaikum ya bani adama, shin ban kulla alƙawari da ku ba ne ya ku ƴaƴan Adama, Allah ta'budu shaytana, nace kar ku bauta wa shaytan, innahu lalle shi shaytan nace muku lakum a gare ku aduwwun maƙiyi ne, mubinun ai adawati, mai bayyana kiyayya gare ku, ban gaya muku ba bayan na hana ku bautan shaytan?
وأن اعبدوني.
Yace
هذا صراط مستقيم.
Nace muku wa ani ibuduni, ku bauta mini ni iya, wahiduni, ku kadaita ni, wala tushriku bi shay'an, kar ku hada ni da komi, ban gaya muku haka ba? Hala Ku bauta min ni kaɗai, ba ku haɗa ni da ko wannan ba. Nace muku sira'un ita ce hanya mustaqim wacce take miƙeƙiya, domin Allah baya son mushriki. Sai ya ce mana
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا.
Ya ce mana
أفلم تكونوا تعقلون.
A cikin faɗan da nake muku, wala qad adalla minkum, ban ce muku lalle haƙiƙa shedan ya ɓadda jibilan ay khalqan halutta kafiran da yawa kafin ku zo ba. Ya halaka arnan Nuhu, ya halaka arnan Ibrahim, ya halaka arnan Annabi Musa, ya halaka arnan Annabi Salihu da Annabi Hudu da Annabi Lutu da Annabi Shu'aibu. Duk shedan ya halaka arnan su, ga yadda suka kare. Ban gaya muku ba, afalam takunu ta'qiluna, ba su kasance masu hankalta ga abun da shedan yayi wa wayancan mutane illa ba. Ya ce mana
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
Allah ya ce to ku kam hadihi, kun ga waccan da kuka ganta tana tafarfasa tana neman ƴaƴanta, wutan jahannama, takadu tamayyazu min alqaib, tana tsalle tana tafarfasa. Malam tana ce Allah ina jama'anta. Yace Allah ya ce to hadihi jahannam, wannan ita ce wutan jahannama allati wacce kuntum kuka kasance tu aduna ake muku alƙawari tun a duniya, wanda yayi kaza dan wuta ne, wanda yayi kaza dan wuta ne. To ita ce wannan yau. Yace mana
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce islauha ay udkhulu hal yawma, ku zo ku shige ta a yau, ba da banza ba, bima kuntum ba sababiya, saboda abin da kuka kasance takfuruna kuke yi na jayayya, na kafircewa Annabi Muhammadu, na kafircewa littafinsa. Sai ya ce mana
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Al-yawma, a yau ɗin nan filin kiyama, lamul ahadi ne shi ma Allah yake nuna mulkinsa. Ya ce to a yau masu laifi nakhtimu ala afwahihim, za mu rufe bakin su kaf, kada wani baki daga cikin bakunansu, kada wani harshe ya motsa ya mana magana, ba za mu yi magana da baki ba yau. Abinda muke so, wato kallimuna aidihim, hannayensu muke so su yi magana, hannayensu su zo su duk abinda suka danka a duniya su zo su yi bayani. Malam kaji iko na Allah. Wa tashhadu arjuluhum, kafafuwansu muke so su zo su ba da shaida a gabanmu. Baki an rufe, harshe a riƙe shi, ba isa yi magana ba. Kafa ta zo ta yi bayani, duk inda ta aka taka da ita, ita ma ta zo ta ba mu shaida. Malam da Allah ku ji. Bima kanu, da abin da suka kasance yaksibuna suke aikatawa, da hannu da kafafuwa muke so su zo su ba da shaida. Kai kana tsaye, hannu yayi magana, baki yayi magana, abin nan kafafuwa su yi magana. Wani gun ma wajuluduhum, har da fatan jiki Allah ya ce su muke so su yi magana, banda baki da harshe. Har su ce mana, har su ce lima shahidtum alaina, da hannayenmu da kafafuwanmu da fatun jikinmu, don me kuka ba da shaida a kanmu? A duniya ba mu taɓa ji kun yi magana. Da hannaye da kafafuwa da fatun jiki su ce i an taqana Allahu allazi an taqa kulla shay. Mun yadda ba mu taɓa magana a duniya ba, amma Allah mai sa abu yayi magana shi yasa muka yi magana yau. Magana ta ƙare, in ji Allah. Ya ce walau na sha'u.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Walau na sha'u, Allah ce da mun ga dama ba za su hallaka su shiga wutan jahannama irin wannan ba. La tamasna ala a'yunin, da sai mu shafe idanunsu, ba za su kalli batan ba balle su bi shi. Zaka ga fastabaqus sirata, su zo suna bin hanyar Allah. To Allah ce fa anna yubsiruna, ta ina za su ga hanyar Allah tunda ba a shafe idonsu daga kallon bata ba. In ji Allah ya ce mana
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Allah ya ce walau na sha'u, da mun ga dama, lamasakhnahu, sai mu shafe su da ƙasa, mu daidaita su da ƙasa, in ji Allah, ala makanatihim, a inda suke. Eh, ƙwarai da gaske, a inda kowa yake sai Allah ya ga dama ya motsa yayi gaba. Eh, ƙwarai da gaske malam.
In mun ga dama sai mu kasfe su a wurin da suke. Fa mataqa'u mudiyan, ba za su iya wucewa gaba ba, wala yarji'una, ba za su iya komowa baya ba. Magana ta kare. Eh, ƙwarai da gaske malam, yau me za a yi? Haba malam. Sai ya ce
ومن نعمره ننكسه في الخلق.
Ya ce mana
أفلا يعقلون.
wa man nu'ammirhu, duk wanda muka riƙa raya shi yayi tsawon rai, yayi tsawon rai, yayi tsawon rai, nuna kisu, za mu sunkuyar da shi fil khalqi, a wajen halitta. Eh, ƙwarai da gaske, dan dingishi zai fara kaɗan, yaya wane, wallahi sanyi ne riƙe ni, a daidai gaba sanyi ne, har ya fara tsufa yana cewa sanyi ne, ba sanyi ba ne, lokaci ne yayi. Daga nan sai ya dan tankure, wallahi ciwon baya tin kakanmu, mu je dai. Wata ran sai ka gan shi da sanda malam, haka kawai ba zai iya miƙewa ba, ba wani ciwon baya, wallahi lokaci yayi. Allah ne ya ce duk wanda muka rahe tsore sai mun sun kuyar da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda duk ba iya yi da yana jinjiri sai mun mai da shi ya koma kai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Afala ya aqiluna, shin haka kawai ba isa mutane su yi hankali ba, so bauta wa Allah tun suna da ƙarfin su? Yace mana
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
Yace
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Masu cewa annabi Muhammadu bal huwa sha'irun, annabi mawaki ne, alqur'anin nan da ya zo da shi waƙa ne. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, mu dai a sanin mu, inji Allah, ba mu koya wa annabi waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, waƙa ko bata dace da annabi ba a ce ya riƙe kunne yana ta rera waƙa. Alqur'ani ba waƙa ba ne. In huwa, alqur'ani ba waƙa ba ne. In huwa, alqur'ani ba sihiri ba ne. In huwa, alqur'ani ba bokanci ba ne, illa dhikrun, wa'azi ne wanda yake son ya shiga aljanna ya zo ya bi shi. Wa qur'anun, kuma shi alqur'ani ne abun karantawa wanda za a buɗe a karatu a samu lada. Mubinun wa mubayyinul halali wal harami wan nahyi wal amri, kuma shi ke bayyana halal da haram, shi ke bayyana umurni da hani, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Shi kuma alqur'ani ya zo liyunzira, don ya gargaɗi man kana, wanda ya kasance hayyan, rayayye. Kun san rayayye? Mai sauraron alqur'ani. Haka Allah ya bar ya ce innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta. Mace ce a wajen Allah na misali shine wanda bai sauraron alqur'ani. Yau wanda bai sauraron alqur'ani ai malam mace ce ne. Shi ba bai san ma ya abin da Allah sa yake so ba da abin da Allah sa baya so. Yan uwa musulmi, Allah ya ce liyunzira, qur'ani ya zo ya gargaɗi man kana hayyan, wanda yake rayayye mai ruhin imani, wa yahiqqal qawl wa yahiqqal saqatu wa yahiqqal azab, sai kalman azaba ta tabbata alal kafirina, akan kafirai waɗanda ba su sauraron alqur'ani. Sai ya ce mana
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Awalam yarau, ba su gani ba ne? Sun gani mana, annamu Allah khalaqana lahum, mu muka halitta musu, mimma amilat aidina, daga abun da hannayenmu suka aikata. An aman na dabbobi, mu muka yi raƙumi, mu muka yi saniya, mu muka yi tumaki, mu muka yi awaki, hatta kaji mu muka yi su. Amma bayan mun yi, fahum laha malikuna, sai gashi sun mallake, ba su rage wa Allah ba. In ka samu wani garke sai wani haka ai canuna ne, yaushe ya yi su? Eh, ƙwarai daga da gida na fara yau kai Hausa ku sha bakan kuruwa. Eh, canuna ne, garke garke, wani yana da 1000, wani yana da ɗari nawa malam. Haka nan tumaki, haka nan awaki, kowa ba a san da ya killace wannan abun ba. Allah ne ya ce mu muka yi da hannu. To ai ko haka ya isa su bi Allah, ko haka ya isa in Allah ya musu sako guda ɗaya tallin tashi ne alqur'ani, su zo su kama shi su ga meye a cikin don su aikata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi sun mallake abun da na yi da hannuna. Wa zallalna halahum.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Wa zallalna lahum, wa zallalnaha lahum, bayan mun halitta wayannan dabbobi muka hore musu shi. Kai yanzu in ba don horiya ba, ka isa ka haura raƙumi? Wallahi loma ɗaya zai yi da kai. Kai in ba don horiya ba, ka isa ka hau kalkaldin bujumi irin riƙe kunnan? In ya soka ka sau ɗaya ka mutu. In suka haukace za su hau ne? Allah ce bayan haka sai muka hore musu raƙumi. Ko yaro mai rarrafe, inda zai iya kama akalansa ya girgiza shi, da ya ji an girgiza alƙawari ne, sai ya tunkuya da kansa ya kafa gwiwa, kuma ya taka yana jiran waye zai hauto. Malam, ka ji horiya. Da ka girgiza abun sai ya sunkuya, ba wai yana dogon zaka hau ba, a'a, kana girgizawa sai ya kwanta ya yi ta waige, waye ne ya dunkusa da shi don yana so ya hau. Sai ka ga mai shi ya zo ya hau, kana hawa sai ya daga. Kai yanzu in ba horiya ba, tsakani da Allah za ku yaga da raƙumi? Wane kai? Raƙumi, in raƙumi ya hauka ma ba a taɓa shi ai. Iloma yake da kan mutum. Magana ta ƙare. Amma Allah ya ce ba ku gani man da na muku ba, na halitta muku su, kowa ya killace garken sai ya ce nasa ne. Sannan kuma na kore muku su, famin ha daga ciki rakubuhum abun kuna hawan wasu. Wa min ha daga ciki ya'kuluna kuna cin wasu. Ku haura kumi kuma ku yanka ku ci. Haka saniya ga sauran dabbobi. Sai ya ce mana
ولهم فيها منافع ومشارب.
Ya ce
أفلا يشكرون.
Walahum kuma su mutane fiha a cikin dabbobi da muka halitta manafi'u suna da kayan amfani da yawa. Yan uwa musulmi, kaga dai zaka kiwata da talauci ya kama ka, zaka kama ka je ka saida a kasuwa, ka zo ka biya bukatarka. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa masharibu, sannan suna da abun sha, a sha nonon raƙumi, a sha na saniya, a sha na awaki, a sha na tumaki. Wa'annan duk ana shan nonon su, in ji Allah. Afala yashkuruna, haka bai isa mutane su gode wa Allah ba? Ba wai a naɗa kwamiti a je a yi godiya ma Allah ya yi mana dabbobi, a'a, ku bauta masa ga saƙon da ya yi, shine godiyan Allah. Sai ya ce mana
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Amma duk da wannan aiki da Allah ya musu, wattakhadhu sai suka riƙi min dunillahi koma bayan Allah alihatan a matsayin abun bauta. Wai kuma wani ne yanzu zai tsaga musu dokan da za su yi ko su bari. Malam da Allah ka ji mutum. La'allahum yunsaruna, wai tsammanin in an je kiyama za su taimaka musu. Don duk wanda ya shirya maka addini, to in an je kiyama ya kamata ya taimake ka. Amma mi Allah ya ce?
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Allah ya ce in an je kiyama la tadiuna nasrahum, duk wanda suka riƙa ba su da ikon taimaka musu. Yau filin kiyaman nasu ne? Wahum lahum jundun muhdaruna, su ma da suka riƙe su da su da su duka runduna ce wanda za a halartar da ita tashin kiyama sai abin da Allah ya yi. Ya ce
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Daga nan sai Allah ya juya kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don shi ke ɗauke da wannan nauyi, sako mai nauyi. Yace fala yahzunka qawluhum, Annabi Muhammad duk zantuttukan da suke maka baƙaƙe da zaginka da cewa ƙarya kake da cewa kai boka ne kai mawaki ne, fala yahzunka qawluhum, zantuttukan su kar ya bata maka rai. Inna mu Allah na'lamu muna sone da ma yusirruna duk abin da suke boyewa a asirci na munafurci a kanka, wa ma yu'linuna muna sane da abin da suke bayyanawa na adawa gadangadan a kanka Annabi Muhammad, ni zan kare ka daga gare su. Sai ya ce mana
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Allah ya ce awalam yaral insanu, mutum bai gani ba ne, anna mu Allah khalaqnahu mu muka halucce shi, bai san haka ba, min nutfatin daga digon mani, kai da aka haluce ka da ruwa na digon mani. Allah ce fa idza huwa, sai ga dan adam ya taka ƙasa ya wayi gari, khasimun yana jayayya da Allah, mubinun kuma mai bayyana jayayyar a fili, wato yana musu alqur'anin Allah. Yace
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Yace mana
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Wa daraba lana, Allah ce da dan adam fa ya juyo jayayya da mu inji Allah, wa daraba lana mathalan, sai da ya buga mana misali.
Misalin wa nasiya khalqahu, sai da ya manta farkon yanda aka yi aka kago halittansa, sannan ya mana wannan misali. Qala, a misalin sai Allah ya ce dan adam sai ya ce mana man yuhyil izama, wa zai tada kashi kasussuwa, wa hiya rami, idan ta diddige. Ya tambayan sakin ya kure a daka. Kaji abin da yake faɗa wa Allah, wai in kashin ya diddige to wa zai isa ya tada shi? Amma Allah ya ce wa nasiya khalqahu, shi ya manta yanda na kago halittansa. Sai Allah ya ba da ansa.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Ya ce mana Annabi, duk wanda ya maka wannan tambaya, kul, ka ce da shi yuhyi hallabi an sha'aha awwala marrati, wannan da ya kago farkon halittan ran wanda da lokacin babu ita, ka ce yuhyi ha, shi zai tada ita. Me na jayayya? Babu wani jayayya a yau, uwa musulmi. Wa huwa, shi Allah, bi kulli khalqin, dangane da duk kowace irin halitta, alimu, masani ne akanta, ta lalace ko tana tafiya a bayan ƙasa. Sai ya ce
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Allazi, shi Allah ne fa da ja'ala lakum min ash-shajaril akbari, ya sanya muku daga itaciya al-akbari, koriyar itaciya, naran, sai ya sanya muku wuta. Fa idza antum, sai gashi kuɗin, minhu, daga wannan itaciya koriya da aka sa mata wuta, tuƙi duna, kuke hura wuta, ku dafa abinci, ku tunkuɗe sanyi. ‘Yan uwa musulmi, dubi a shana, kana ɗaukanta kana kai baka san ma daga inda wutar take fitowa ba kwata kwata, sai ga ta kama. Masu iyayenmu, kakanninmu da su ɗauki itace da abin nan da auduga da abin nan, a burga, a burga, a burga, sai ga wuta ta kama. ‘Yan uwa musulmi, sannan ga itatuwan da Allah ya koraye a bayan dajin nan, gashi nan kuna hura wuta da shi, inji Allah. Sai ya ce mana
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
Ya ce mana
بلى وهو الخلاق العليم.
Kuma gashi a buga misali da lantarki, shi gaba ɗaya ma shi in ba ruwa ba zai yi ba. An ce kayan jin sai ya nitse a cikin ruwa, in ruwa ya masa kaɗan ma wutansa raguwa yake yi. Malam, ko ba ku san haka ba ne? Sai an nitsar da shi, shi bai kwata-kwata waje, a nan zai tukunna, sannan ya samu ya ba da wutar. ‘Yan uwa musulmi, ashe Allah da ruwan yake ba mu wuta. Ga itatuwa nan koraye, da su muke hura wuta. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce awalaysa allazi khalaqa samawati wal arda, yanzu wanda ya kago halittan sammai da ƙasa, da dai babu su, shi ya ga dama ya kago su, dubi yanda yayi sama, dubi yanda yayi sam ƙasa. Awalaysa, bai zamo bi qadirin, mai yawan iko, ala an yakhluqa mithlahum, bisa ya sake halittan kamar su ba? To wanda yayi abu kuma kai musu mai da irin sa. Bala, ai Allah qadirun ala khalqi, Allah mai iko ne akan halitta abin da yayi halitta da. Wa huwal khallaq, saboda shine mai kago halitta, al-alimu, masanin komi. Yace mana
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama amruhu, kawai shi al'amarinsa na tashin kiyaman ne, na wani abu yake so yayi sama, sama ne yake so yayi ko ƙasa ko ma miye, idza arada shay'an, in yayi nufin wani abu ya auku ko ya kasance, to ai ba gayya yake gari gari ba, wane ku zo an min mutuwa, wane ya zo da Allah zan daga wannan abu, ko ku zo ku, Allah bai taba gayya ba. Duk abin da yake so yayi, an ya kula lahu, yana cewa abun kun, ya kasance, fa yakunu, kawai sai ya ta tafiya daga nan har tashin kiyama. Domin tunda ya ce Annabi Adamu khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun, da yayi Adamu ya busa masa rai, ya ce to kai ta tafiya daga nan har tashin kiyama, kai ta watsa yaya. Allah bai sake wai ga halitta ba, ba za ta tsaya ba sai an ji halittan ƙarshe. Bai sake magana akan halitta ba tun daga nan. Dan uwa musulmi, kawai sai dai wannan ya haihu, wannan ya gashi na aka yi ta tafiya har a je jinjirin ƙarshe. Allah bai sake wai ga magana tun da ya ce kun, magana ta ƙare, in ji Allah ta baraka wata. To al'amuransa in yana son wani abu ya kasance, yakan ce abun kun, kasance kawai, fa yakunu, sai ya riƙa kasancewa. Ya ce mana
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Fasubhana, sarki ya tabbata. Sarki tanazzaha anil waladi wash shariki. Allah ya tsarkaka a ce yana da ɗa. Allah ya tsarkaka a ce yana da abokin tarayya fi mulkihi wa qudratihi wa iradati, a cikin mulkinsa wa ahkamihi da hukunci, babu ɗan da ya isa ya sa masa hannu. Babu wanda kuma isa ya sa masa hannu. Daga cikin halittu masu daraja, mala'ika, annabawa, Allah ya ce ba za su sa masa hannu ba. Sai dai su dakata in ya gama abin da yake yi ya aiko su. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To tsarki ya tabbatar ma allazi wanda biyadihi, a hannunsa ne kadai, jariyo majarurun lil hasari, a hannunsa ne kadai malakutu kulli shay'in, mallakan dukkan komai yake. Wa ilaihi, kuma zuwa gare shi, turja'una, ake juyar da mutane in kiyama ta tsaya. Idan kana gadara kai ka mallaki komai, da kai da abun duk sai ya nade ku, ya nuna maka nashi ne. Yan uwa musulmi, lokaci yayi ko? To abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin lada, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da rahamanka da tausayinka, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kaɗe mana fitina, ka kwantar mana da tarzoman nan ya Allah, ka kawo aminci a wannan ƙasa. Allah ciniki da ya tsaya na 'yan kasuwa da kuma walwala na abinci, Allah Ubangiji ka ɗauke wannan matsatsi, Allah ka dawo mana da walwalan arziki da wadata, ka dawo mana da abinci albarka alƙur'ani. Haka nan ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, irin su Cote d'Ivoire, irin su Kamaru, su Chadi, maƙotanmu da ƙasashen musulmi su ma Allah ka dawo da walwalan arziki, Allah ka zama da su lafiya kamar yadda ka zama da mu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sannu Alhaji Muhammad, sannu, sannu, sannu.